وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke kallon mu da sauraron mu daidai wannan lokaci, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a cikin wannan lokuta ba don komai ba sai don tunatar da juna dangane da abubuwan da suke da alaƙa da addinin mu da sauransu. Wanda muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan wannan ni'imar da falalar da yake mana ko da yaushe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana wannan ayyuka da kuma tunatar da muke mu juna, ya ba mu ikon yin aiki da su. Wanda alhamdulillahi manufar wannan tunatarwa ko wannan darussa shine sanin ibada a cikin sauƙi. Mutum ya zamanto ya san ibadodin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta masa. Kowane ibada yana da sanayya a kan shi gwargwadon iliminsa. Bi ma'ana gwargwadon mutum ya san komai, duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta maka wa'anda wajibi ne ka san su, ka san wani abu kaɗan daga ciki. Amma a ce kana zaune matsayinka na musulmi ko musulma, sallah baka san me bambancin farilla da sunna, arwalla shi ma haka, ruwan da ake tsalki da su baka san wani iri ne ba, abubuwan da ake yi baka sani ba, shafa akan hufi wanda mun yi bayanin shi, mun fara bayanin shi a cikin darasin da ya gabata, baka san hukuncin yin haka ba. Wani bai ma san ma musulunci ya halatta ka yi shafa akan huffinka ko akan safanka ba, wani bai da ma sani akan haka ba. To kaga wannan abubuwa duk abubuwa ne da ya kamata musulmi ya san su, ya zama yana da sanayya akai. To sanin haka da duk kowane musulmi zai yi ƙoƙari ya kore wannan jahilci a kansa da sanin wa'annan abubuwan da suka zamanto wajibi a kansa, da zai zamanto yawan tambayoyin da ake ma malumman mu ya rage. Amma yanzu sai ka samu cewa ko da yaushe tambaya, ko da yaushe malami hukuncin kaza, me hukuncin kaza, abubuwan da mafi yawanci kuma ake tambaya abubuwa ne da ya kamata dole wajibi ma su san su. Wajibi ne wannan abun ya kamata a ce ka riga ka san shi tun da daɗewa. Amma dai wanda ke tambaya ya fi wanda baya yi ko da yaushe. Dangane da haka muke karanta wannan littafi wanda yake magana akan sanin fiqhu ko sanin ibada a sauƙaƙe, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu. A cikin darasin da ya gabata mun fara yin bayani akan yadda ake yin shafa akan huffi, yadda ake yin shafa akan safa, yadda ake yin shafa akan shushet. Idan mutum yana da shushet ko safa a kafafuwansa, to addinin musulunci ya yi mara afuwa, ya yi mara rangwame akan cewa za ka iya ka yi shafa akan shi, ba dole sai ka cire wannan ba, ka kuma ka yi shafa ka wanke kafafuwanka ba. Dangane da haka muka faɗi sharuɗan da ke halatta yin haka. Ba duk lokacin da kake da safa a ƙafafuwanka ba, ko kana da hofi a ƙafafuwanka ko shushe da za a zamanto a duk lokacin da ka zo za ka yi shafa a kan shi. A'a, akwai sharuɗan da dole sai ka cika su. Sharaɗi na farko a gaggauce muka ce sai ka sanya su bayan ka yi tsalki, ka yi arwalla. Bayan ka yi arwalla idan ka sanya wannan huffin, to arwalla na gaba idan ya zo ba dole sai ka cire wannan huffin ba ko safa, ya halitta ka yi shafa a kan shi. Sharaɗi na farko kenan. To wani zai zamanto ya sanya su a cikin lokacin bayan ya yi arwalla, to sai dai ya zamanto wa'anda ya sanya innan bai rufe kafafuwansa, gwargwadon idanuwan sawunsa baya rufe su. To dole ya kamata daga cikin sharuɗan wannan safa ko hufin zai rufe sawun idanuwanka, kafafuwanka. Abu na uku, ya zamanto wannan safan da zaka sanya safa ne wanda halal ne, ta hanyar halal ka saye shi, ta hanyar halal ka same shi, ba ta hanyar haramun ba. Ka je ka yi ƙwace shi, ko ka yi sata shi, ko ka yi damfara, ko ka yi wani abu ka samo shi, to wannan bai halitta ka yi shafa a kan shi ba. Shar'i na huɗu shine zama asalin ita safan kanta, shushet in kanta, huffin karan kanshi zamanto mai tsalki ne, ba najasa ba, ba abu ne da aka yi shi da najasa ba, ba an yi shi da hatan jaki ba ne ko hatan alade ko wani daga cikin nau'ukan kayan najasa, ba a yi shi da wannan kayan ba. Abu na biyar shine zamanto ka sanya safan nan a cikin gwargwadon ƙayyade yadda addinin musulunci ya ƙayyade ma, lokutan da addinin musulunci ya baka. An ce idan kana mazauni za ka sanya wannan safa kwana ɗaya, ini ɗaya kenan, awa 24.
Idan kuma kana matafiyi za ka sanya wannan safa awa 72, kwana 3 kenan. To zamanto da kwana ɗayan ne ya ƙare shi kenan, ba ka ƙara shafa, sai dai ka hidda su ka yi arwala ka koma sa su ka fara ƙilga wani sabon lokaci kuma. Idan kun kwana 3 ne shi ya kai matafi kake, sai ka hidda su ka yi arwalla ka wanke kafafuwanka ka ƙara sa su ka fara ƙilga wannan lokaci. Lokacin da za ka ƙilga muka shine lokacin da za ka ƙilga wannan, daga lokacin da ka fara shafa ta farko za ka fara ƙilga. To wani lokaci za ka ƙilga wannan awowin guda 24 ko awowi 72? Mun ka ce bayan ka sanya safa ka yi arwalla ka sanya safa, to arwalla farkon da za ka yi bayan ka sanya wannan hoffin ko safan ko shushet, to wannan shafan farkon da ka yi daga wannan lokacin za ka fara ƙilga. Idan sallar la'asar ne ka fara shafa na farko, to sai gobe la'asar, gobe la'asar na kaiwa shikenan ba za ka shafa ba, sai ka cire ka wanke kafafuwanka sannan ka maida, sannan kuma ka ƙara ƙilga wani lokacin da za ka ƙara shafa, ka fara ƙilga daga wannan lokacin. Muka ce kuma yadda addinin musulunci ya ba mu izini, yadda yake ake shafa shine shafa ake kawai saman hoffin, saman kafafunka kawai za ka yi shafa. Ruwa za ka jiƙa hannunka da su, bayan ka shafe kanka ka shafe kunnuwa, saura wanke ƙahuwa ku, to sai ka ɗibi ruwa ka ɗan jiƙa hannuwayenka ka shafe ƙahuwan guda biyu, na dama ya shafe ƙafarka ta dama, na hagu ya shafe ƙafarka ta hagu. Muka ce kuma shafar da za ka yi ba a shafan kasan kofi, kamar yadda Aliyu radiyallahu anhu yake cewa da addini ya kasance da ra'ayi ne da sai a ce ƙasan kofi ya kamata a shahi, amma sai da ya zamanto ina addini ana yin shi ne ƙarƙashin koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shi kuma yayi shafa ne a sama kawai, bai shafa ƙasa ba. Kenan wannan shine abubuwan da muka yi magana a taƙaice, abubuwan da suka shafi hoffi. To sai muka ce kuma mala ya fara mana bayani akan abubuwan da suke bata shafan hoffi. Me abubuwan da idan mutum ya yi su to wannan shafan ya ɓaci, ba za yi halitta kuma ka yi shafa a kansu ba. Abu na farko shine idan wani abu ya same ka wanda ke wajabta maka ka yi wanka. Duk wani abin da ya same ka wanda ke wajabta maka ka yi wanka na janaba, to dole ne wannan lokacin shafan hofin ya ƙare. Da janaba ya kama ka, to bayan wannan abin ba za ka ce ka yi shafa ba, domin idan janaba ya kama ka dole sai ka yi wanka. Don shi sahabi Safwan bin Assal yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya'muruna idza kunna safaran alla nanzi'a khifafana thalathata ayyam wa layalihinna illa min janaba. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mana umarni in dai mun kasance muna balaguro akan cewa kar mu fidda wannan hufin namu kwana uku, a tsawon kwana uku, sai dai idan janaba ya kama mutum lokacin nan zaka fidda hufin, shikenan wannan shafin. Ko da ba misali kana tafiya aka ce kana da kwana uku ba, to sai kai kwana ɗaya janaba ya kama ka, shikenan daga wannan kwana ɗaya dole zaka je kai wanka. Ba za ka ce yanzu kuma za ka ƙara ƙilga, za ka ci gaba da ƙilga wannan kwanukan ba, shikenan wannan shafin hufi kuma ya lalace, kuma sai dai ka ƙara wata shafa ta gaba. Abu na farko da ke ɓata shafin hufi kenan. Abu na biyu shine idan ƙafarka ta bayyana, wa'annan idanuwa na sawun ƙafafun da muka ce ƙasusuwan nan guda biyu wanda aka ce mutum ya wanke ƙafafuwa zuwa daidai wa'annan ƙasusuwa guda biyu, to idan suka bayyana bayan ka yi shafa ka sa safanka kuma da ya liƙe su, to cikin tafiya kawai sai ya zamanto suka koma ƙasa, wa'annan ƙasusuwa guda biyu suka bayyana, to sun bayyana wannan shafa bai halitta kuma ka yi shafa a kansu ba. In ka zo arwala sai dai ka cire, idan ka cire wannan safan ka wanke kafafuwanka, sannan ka sanya wannan kofin ka ja su zuwa sama, wanda ya zamanto zai halitta maka shafa na gaba idan ka zo za ka yi. Abu na biyu da malai ya ce mana ya ce shine cire wannan kofin ko cire wannan safa. Inda ya zamanto ka yi arwalla ka sanya safa kana shafa a kai, to sai ya zamanto can kuma ka manta ko ka hidda wannan safan, to wannan hidda wanda kai ya bata shafa a kan shi, sai ka tuna ka ce kai ashe ina abin ga, sai ka maida. To yanzu idan ka zo yin arwalla ba za ka ce za ka yi shafa ka, tunda dama da ka riga ka cire shi shikenan, ba za ka ƙara ke kuma ka yi shafa a kai ba, sai dai ka yi wata arwalla sabuwa, ka cire wa'annan safan, ka yi wanke kafafunka sannan ka maida. Wannan lokacin za ka ci gaba da wani sabon lissahi ba wannan ba. Daga cikin abubuwan da suke bata ko muke abubuwan da suke bata shafa akan hofi shine karewar lokacin da aka baka. Idan an baka awa 24 ne kana mazamni, da wannan lokaci ya shikenan bai halitta ka shafa ba, dole sai ka wanke. In kana so yanzu kai ka maida su ka ƙara shafa akai. Idan kuma kana mazauni ne shi ma haka, Kenan lokacin da aka baka na awa 24 idan kana mazauni, ko awa 72 idan kana matafi, kwana 3 kenan, ko kwana 1 idan kana mazaunin gida ba mai tafiya balaguro ba, to da wannan lokaci yayi kawai shikenan, bai halitta ka yi ta shafa ka ce ai kai kawai tunda ka sa safa ko shushet ko huffi ta shafa za ka yi ta yi a saman shi, to wannan bai halitta ba. Da wannan lokaci yayi shikenan sai ka hidda wannan safa, ka yi wata sabuwar arwalla, ka wanke kafafunka, sannan ka sanya hufin. Kana so ka ƙara ƙilga daga wannan lokaci, za ka ƙilga wani sabon lokaci kuma. Wannan a takaici su ne abubuwan da malai ya gaya mana da suka shafi huffi, da kuma yadda ake shafa akan huffi, da sharuɗan shafa akan huffi, da abubuwan da ke ɓata shafa akan huffi, ko mu ce safa, ko mu ce abin da yake kira da shushet a wani yare. Yanzu malai ya fara mana bayani akan wanka, wanka na wajibi, wanka na farilla, yadda ake wanka a musulunci, ko muke wankan musulunci, yadda mutum addini ya tsara mana yadda ake wanka idan janaba ya kama mutum, ko mace ta ƙare al'adanta, ko ta gama ta ƙare jinin bikinta, ko mutum ya shiga cikin musulunci, yadda ake wanka, ya ake wanka. To shine malam ya fara mana bayani akai, wanda wajibi ne ya kamata musulmi ya sani wannan abubuwa, hukumce hukumce na duk wajibi ne. Kamata ya ka san me abubuwan da suke wajabta maka kai wanka, me abubuwan da idan suka same ka lalle ne dole ka je kai wanka, kuma ya ake wannan wanka. Ba wai kana zamne kana sunanka na musulmi baka taba sani ma ana wanka. Wani malami da yake faɗa a cikin wa'azinsa yake cewa sun taɓa taya wani ƙauye suna wa'azi, sai suna magana akan wajabcin wanka idan janaba ya kama mutum, sai wani yake tambayar cewa shi fa yanzu shekarunsa kaza da aure, ba ƙananan shekaru ba, amma shi yake ba su taɓa san ana wani wanka. Wani irin wanka ne yake magana? Banda wankan sabulu da ruwa akwai wani wanka ne kuma? To kun ga wannan duka ya zamanto, in dai mutum ya zamanto yana wannan zamani musamman wanda muke a ciki, to ina ga kusan za a ce baya da wani uzuri da zai ke bai san wa'annan abubuwa ba. Tun daga wa'azzuka da maluma suke ko da yaushe, malumanmu da cikin gidan talabijin da rediyo, kai da wayoyin gana hannu ma, duk irin karatun da kake so na duniya nan zaka iya sauraron shi a wannan wayoyi. Amma ya zamanto ba ma yi, kasala, ba mu da dama, mun shagalta da neman duniyar da ya zamanto halittar mu da aka yi babban manufar shine don mu bauta ma Allah, mu san yadda za mu bauta ma. Ya daga cikin sani yadda za ka bauta ma Allah, ka san yadda za ka tsalkaka idan janaba ya kama ka don ka ci gaba da bauta ma Allah. Saboda haka malai ce mana daga cikin abubuwan da suke wajabta wanka, kafin ya fara mana bayani akan yadda ake wankan, abu na farko shine fitowar maniyi. Maniyi da ya fito ma namiji ko mace cikin barci ne ko a halke, ya sadu da iyalinsa na, in dai maniyi ya fito ma mutum, to wajibi ne a kansa ya wanka ya kama shi. Da maniyi ya fito mutum, wanka ya kama shi, wajibi ne ya wankan musulunci. Abu na biyu shine malam ya ce mana saduwa da iyali. Can da ya ce maniyi, tana wani maniyi zai fito ba tare da ya sadu da iyalansa ba, ko ya ta wasu tunani, ko ya ta wasu abubuwan da su zamanto ta hanyar halal ko haramun maniyi ta fito mai. Amma maniyi da ya fito wajibi ne kai wanka. Kar ka ce a in dai maniyi ya fito ba ta hanyar saduwa ai ba a wanka. Maniyi da sunan shi maniyi da ya fito ma namiji ko mace, to wajibi ne ya wanka. Abu na biyu shine saduwa da iyali. Mace da namiji da sun sadu, sawa'un maniyi ya fito maniyi bai fito ba, wajibi ne a kansu su yi wanka na wajibi. Abu na uku shine malai ce mana musulunta wanda ya zamanto kahiri. Kahiri idan ya shiga cikin musulunci, to zai zamanto dole ne sai ya yi wanka, wannan wanka na musulunci. Abu na huɗu malai ce shine yankewar jini al'ada. Duk lokacin da mace take jinin al'ada sai wannan jinin ya ɗauke mata, to wajibi ne ta yi wanka na wajibi. Haka kuma idan jini na aihuwa na biki ya ɗauke ma mace, to shi ma wajibi ne sai ta yi wanka na wajibi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma, kamar yadda Aisha take gaya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala li Fatima, manzo Allah yake ma Fatima, idza aqbalat al-hayd fad'i as-salata wa idza adbarat faghtasili wa salli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma Fatima, in dai al'adan ce zo miki to ki bar sallah, Da lokacin da aka ce al'adar nan ya ɗauke, manzo Allah ce to ki yi wanka. Mahallin shahidi shine fagtasili, ki yi wanka. Kenan wajibi ne mutum ya wanka in dai wannan abun ya ɗauke wa mutum. Abu na biyar shine malai ce idan mutum ya mutu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wajibi ne mutum a yi mara wanka. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da diyarsa Zainab ta rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce igsilnaha, manzo Allah sai ce ku wanke ta. Kenan wanka ke nuna cewa ana wanke mutum idan ya rasu, idan ya mutu kenan. Kenan wannan wanka wajibi ne a yi mutum shi idan ya mutu. Kenan wanga abubuwan su ne ke wajabta mu mutum wanka wanda ake yi na musulunci. Mani ya fito mu mutum, ko ya sadu da iyalansa, ko ya zamanto mutum ya shiga cikin musulunci, ko jinin al'ada ya ɗauke ma mace, ko jinin biki ya ɗauke ma mace, ko mutum ya zamanto ya rasu, za a yi mishi wannan wanka na wajibi. To ya ake wannan wanka? Wanda ya kamata mu zamanto mun san su. To wanka na wajibi dai ya kasu kashi biyu. Akwai wankan da za a ce takaitaccen wanka, akwai wankan da za a ce wanka wanda ya zamanto na kamala, yani wanka wanda ya zamanto wankan ya zamanto ya haɗa komai daga cikin abubuwan da aka so ka yi shi idan kana wanka. Wankan da ya zamanto ya haɗa komai, wanka na kamala shine me? Shine idan mutum ya zo bayan ka samu ruwanka masu tsalki, bayan ka samu ruwanka masu tsalki, wanda mun yi bayani akan wani irin ruwa ne ake kira ruwa masu tsalki, wanda iskansu bai canza ba, launinsu bai canza ba, ɗanɗanonsu ba su canza ba. To idan ka samu wannan ruwan, ka zo ka shiga bayi, ka shiga dushiyar, ka shiga bayan gida, to abu na farkon da za ka yi shine ka wanke hannayenka sau uku kafin za ka fara sa hannayenka ciki. Bayan ka gama wanke wannan hannayen naka, sai ka wanke al'aurarka. Idan ka gama wannan wanke wannan al'aura, sai ka sa sabulu ka wanke hannunka. Idan ba sabulu, idan akwai ƙasa ko turɓaya kusa gare ka, za ka iya sanya shi ka goge ka wanke hannun naka. Idan ka ƙare wannan, mala yake sai ka yi arwalla ta yadda kake arwalla ta sallah. Da ka gama wannan wanke hannayen naka da sabulu, yanzu ka shikenan sai ka zo ka wanke hannunka sau uku, ka kura-kura bakinka, ka shaƙa ruwa, ka heto su, ka wanke fuskanka, ka wanke hannayenka dama, ka wanke na hagu, ka shafa kai, ka shafa kunnuwa, ka wanke ƙafafuwanka. To wannan shine dalla-dalla da ake wanka na wajibi. To da ka gama wannan arwalla, abin da za ka yi shi kenan sai ka ɗauki ruwa ka zuba a kanka, ka cuccuɗanya kanka, ka zuba, ka wanke kanka sau uku. Idan ka ƙara wannan, sai ka ɗauko ruwa ka wanke ɓarinka na dama sau uku, daga saman kafaɗanka har zuwa ƙasa. Idan ka ƙare wannan, ka wanke kuma ɓaranka na hagu daga sama har zuwa ƙasa. To malam ko malama, da ka ƙare wannan shi kenan ka ƙare wankan wajibi. Haka ake yi wankan na wajibi a sauƙaƙe, wanda abin duk ba zai kai minti 2 minti 3 za ka yi shi ba. Kenan kamata ya 'yan uwa musulmai, wannan abubuwan da makamancinsu kamata mu nemi saninsu. Wallahi tunda abubuwa ne suka zamanto wajibi a kanmu. Amma ka ce za ka je ka yi wanka da ka ga dama, ko ka kaɗa sabuni ko ka yi kaza, kamata ya duk wani abin da za ka yi ka san hukuncin Allah da yadda addini ya karantar a kai. Wannan shine wanka na wajibi, kammalalliyar wanka. To akwai takaitaccen wankan da addinin musulunci ya halatta idan mutum yana so ya yi shi babu laifi. Shine mi? Shine da ka zo ka ɗauki ruwa, ka ɗauko ruwanka, ka shigo bayan gida, ka wanke al'aurarka, to shikenan da ka gama wanke al'auranka shikenan ka kwarara ruwa a jikinka ga baki ɗaya. Ka kwarara ruwa a jikinka baki ɗaya, ka tabbata cewa lalle ruwa ya kai ga duk ko'ina, duk kowane lungu da wani saƙo da wani wurin da ya zamanto ya karkace da ko'ina, ka tabbata cewa lalle ruwa ya shiga a wannan wurin. To daga yin haka shikenan ka ƙare wankanka. Tare da cewa har wancan da wanka dole sai ka yi niyyar. Ita wannan niyyar dama akwai ta, niyyar cewa za ka yi wanka na ɗauke wannan janaba da ya kama ka, ko wanka na wajibin da ya kama ka, ko idan wanka ne za ka yi na juma'a kuma ka yi ɗau niyyar za ka yi wannan wanka na juma'a. To da wankan juma'a, da wankan janaba, da wankan haila, da wankan jinin biki, da wankan shiga musulunci, To dukkan su shi wannan wankan kala ɗaya ne. Abin da zai bambanta su kawai shine niyya. Abin da zai bambanta wa'annan wankan, ba wai wankan juma'a wani kala ne daban da ake yi ba, ko wankan janaba shi ma kalansa daban, ko na ɗokewar jini al'ada ko na biki kalansa daban, ko wankan shiga addinin musulunci kalansa daban, dukkaninsu kalansu ɗaya ne. Abin da ke bambanta su kawai shine niyya. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Niyyar da kake shi ke bambanta wannan wankan. Kenan wannan a takaici shine wanka na wajibi yadda ake yi, kammalalliyar wanka, cikakkiyar wankan da za ka yi da arwalla da wanke kawunka sau uku da zuba ɓangaren ka na dama da na hagu, da kuma wanka takaitacciyar da idan ka zo kawai za ka kwarara ruwa a jikinka bayan ka yi niyyar za ka yi wankan janaba, shikenan kawai da jikinka ya zamanto ko ina ya samu ruwa ya kai a wajen, shikenan za ka iya sanya kayanka ka fito waje ka yi wankan janaba. Shine malai ce daga cikin wankan janaba idan mace za ta yi wanka ba wajibi ba ne za a ce sai ta banye gashin kanta. Idan ta yi kalmisa ba za dole ba ne sai ta banye wannan gashin kai, kamar yadda Malam Ibn Baz shi ma ya tafi akan haka, ya ce kawai an fi so ne, an fi so idan mace za ta yi wannan wankan ta banye gashin kanta. Sai dai idan ya zamanto irin kalmisar da ta yi kwata-kwata duk yadda aka yi ruwa ba zai kai ga hatan kanta ba, to wannan dole za ta zamanto za ta banye. Amma in dai ba wannan ba, in dai irin kalmisan gane na zamanin da ake yi, to malai ce in dai ta zuba ruwa ta kwara ruwa ta cuccuɗanye kanta ya kai, to ba wai za a ce wajibi ne sai ta banye wannan kanta kafin ta yi wannan wanka ba. Wannan a taƙaice su ne abubuwan da ake ce ma abubuwan da ke wajabta wanka da kuma yadda ake yi wanka. Malam sai ya ci gaba da bayani akan abubuwan da aka fi so idan za ka yi wanka ka yi su. Bi ma'ana wanka da ya zamanto mustahabbi ne a ya zamanto ka yi su. Idan baka yi su ba dole ba ne, amma waɗanga abubuwan da muka ƙirga, fitowar maniyi ko saduwa da iyali ko shiga musulunci ko ɗokewar jinin haila ko jinin biki ko shiga musulunci ko ya zamanto mutum idan ya mutu yake wa'annan wanka wajibi ne, wajibi ne dole sai ka yi wanka. Baka da wani mafita, dole wannan wanka na wajibi sai ka yi shi. Amma yanzu malam sai fara zadan mana wasu abubuwa daban wa'annan abubuwan ba wajibi ba ne idan za ka yi su sai ka yi wanka, sai dai an fi so ka yi wanka kafin ka yi su. Bi ma'ana in ka yi wanka an fi so wankan, amma ko ba ka yi wanka ba wannan babu laifi. Abu na farko shine malam ya fara ce mana lokacin da mutum zai zo ma iyalansa, an fi so duk lokacin da ya zo ma iyalansa idan yana so ya ƙara zo ma iyalansa kafin ya yi wanka, an fi so ya yi wanka kafin ya zo ma iyalansa. Abu na farko kenan, idan yana iya wanka kenan. Idan kuma bai zai iya wanka ba ya yi arwalla. Amma bayan mutum ya gama saduwa da iyalansa na ƙarshe, wannan dole sai ka yi wanka. Amma ana maganar wanda ya sadu da iyalansa yana so kuma ya sadu da iyalansa, dole an fi so idan zai ƙara saduwa ya yi wanka tsakanin wa'annan saduwa guda biyu. Idan ba zai iya ba ya yi arwalla, arwallan ma idan bai yi bai da laifi. Kenan wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine wankan juma'a. Ba a ce wajibi ne wai idan ba ka yi wankan juma'a ba bai halitta ka je ka yi sallar juma'a ba, amma me sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza jaa ahadukumul juma'a falyaghtasil, idan wani ku ya riska ranar juma'a yake so ya je yi sallar juma'a, manzo Allah yake yi wanka. Amma ba a ce wai duk wanda bai yi wanka inda ya je ya yi sallar juma'a babu sallarsa ba, tunda bai yi wanka ya je sallar juma'a ba. Amma duk wanda janaba ta kama shi bai yi wanka ba, duk ibadar da ya babu wannan, tunda dama bai tsalkaka ba, dole sai ya zama to yayi wannan wanka na wajibi. Kenan wanga da zai yi wanka na sunna na ranar juma'a mustahabbi ne, an fi so yayi. Sannan daga cikin wankan da ake so kuma wankan da ake yi a ranar idi, sawa'un babban sallah ce ko ƙaramar sallah, to shi ma wannan wanka an fi so ka yi. Amma da za ka fita ka je sallar idi ba tare da kayi wanka, babu wanda zai ce ma baka da sallar idi, sallar idin ka nan. Daga cikin wankan da ake so kuma shine wankan da ake yi lokacin da mutum ya zo umara ko hajji. Ba idan an zo alhazai sun zo miƙati, za a je a canza ihrami, a hidda kayan gida a sa ihrami. To kafin a sanya wannan ihrami, mafi yawanci alhazai ana zuwa ana wanka, sannan sai a sanya wannan ihrami. To wannan wankan da ake ba wai dole ne, tilas ne. Za ka iya zo ka sanya wannan ihrami ka je ka yi umaranka ko ka yi hajjinka, ba wanda zai ke baka da hajji ko baka da umara tunda baka yi wanka ba. To wannan takaici su ne wa'anda abubuwan da ake Yi ma wanka ko aka fi so a yi ma wanka. Wanda idan Allah ya saurare da idan mun zo darasi na gaba, kafin mu ci gaba za mu ƙara maimaita su, tunda ana nuna mana lokacin mu yayi, anan za mu dakata. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka fada daidai Allah ya ba mu ladan shi da mu da ku baki ɗaya, ya ba mu ikon yin aiki da su. Kurakuran da muke yi da wanda muka yi, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Anan za mu dakata sai zuwa darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.